Fauziya Sani.
Shekarunki nawa?
14.
Ga ki a hannunki da wani abu, me ya faru?
Ni dai da daddare ina tahiya, na tahi da mama ta tai titin Geba. Na tahi wa ɗan kwali can gidan iya. Ko da na dawo sai mama ta dawo gabanin mangariba. An aike ni in kai ma inna Safiya ruwan tsami. Na je na yi zaune, na yi zaune. Ina dawowa mama na ta kuka, na ɗau kwano. Na ɗau kwano zan je in samu mata abinci can gida. Ko da na je ban samu ba. Ina dawowa sai ta kuka, na ce to bari in kwantar da ita. Ina kwantar da ita sai ina kwantar da ita sai na ji dai ba ta yi shiru ba, na ta ƙara ɗan kwantar da ita sai ta yi shiru, ni ma kwana can ya kwashe ni. Sai ni ji ina maholki ga wata mata nan baƙa ta biyo ni da wuƙa ta cika min ita nan. Na faɗo kaina na nan wurin amma can ya dawo ya shige cikin loka. An ka sa min hannu cikin ruwan zafi yana ta min ciwo.
Wa sa maki hannu cikin ruwan zafi?
Wata mata ce, baƙar mata, tana cikin ƙarƙashin gado. Baƙa ce ta caka min wuƙa ga hannu.
To yanzu ya kika ji hannunki?
Zafi yaka mini ƙwarai.
Tun yaushe wanga abu ya faru?
Yau kwana 6.
To yanzu hannun wani abu ya koko?
Nan ne kamar ya ɓalle na kaji bala'in ciwo ya mini.
Tun da abun ya faru, kun samu zuwa asibiti?
A'a.
Me yasa ba ku je asibiti ba?
Ba mu da kuɗi. Ba mu je asibiti ba.
To kuma kina son a je asibiti domin a diba halin da hannun yake ciki?
Ina so, kuma babana bai da kuɗi. Ko mashin ɗina ma sai da ya sayar da shi don mu ringa cin abinci.
Yanzu kenan ko abincin da ma kun ka ci da kuka sa ba kuma da shi ya?
Ko da abin ya same mu da kin muka samun abinci.
Ok, to Allah sauwaƙe.
Binta Sani.
Wannan yarinya da ke kwance, ya kuke da ita?
Ɗiyata ce.
Ga wani abu ya same ta ga hannu. Menene a ga hannunta?
To kamar da yadda ka ji ta maka bayani na ta faɗo bisa gado, daga ta kwanta 'yan mintota ta tashi su je wurin baccinsu, ga gadon da ta faɗo nan. Ko da mun ka ankara, babanta ya zo ya ce ta tashi ta je ta ci abinci ta kwanta. Shi dai ya san ya taɓa ta. To ko da ya ƙara juyowa kawai bai ga ɗiya ba. Ashe ta faɗo. Kanta na nan, ko da ya taho, ko da a ɗauko ta, kanta ya shige cikin wagga kabet ɗin. To ko da za mu ɗauko ta hakan ga ta suma. Mun kai ta zuba mata ruwa, rai ya ɗan dawo haka. Mun riƙa ta haka, da yake shi ya ɗauko daidai hannun. Ko da ya ɗauko sai ya ji hannun na motsi. Sai ya ce ai ko ɗiyar ga fa ta kare. Ni ce karewa? Ya ce i. To daga nan ne ni kan na hita waje don a yo man agaji, na rwatsa ihu ƙarhe 11 saura.
Na dare ko na rana?
Na dare. To duk da haka nan dai mutane da yake wasu duk sun yi kwana, kuma kaga unguwarmu ba jama'a akwai ba. To sai Allah ya sa maƙwabtanmu su suna ɗori. Sai sun ka hito, ba ma batun a yi jinga ba komi dai, kawai don dai su ceci rayuwarta. Sai sun ka ɗauko kayan aikinsu, sai sun ka zo sun kai mata aiki. To da sun kai mata wannan gyara, to shi an maharin sai hannuwanta nan da kaga sun yi baƙi. Gaba ɗaya sai jini bai tahiya.
Subhanallah.
Sai jini ya ɗauke ɗab, ya sun kai ƙalƙal ƙalƙal kamar madara. To mu an aza duk dai yanayin dai ciwon dai ne. To sahiya ta waye sai hannu ya ƙara. Wata sahiya ta waye sai kaga burarren wuta sun hihhito mai. Mun ka kwashe ta an ka kai na dai tahi ba tun da ba ta tahiyuwa, ni tahi nan wurin wata mai ba da magani. Ta ce iska ne. Mugu ne ya biyo ta zai kashe ta ba tare ma da ta motsa ba. Amma tana da kwana gaba, Kwana gaba sun mata faɗa lokacin ta bai yi ba, amma dai a ci gaba da neman magani. Ta ma ta ce 10,000, kaga ma bai Allah da mun ce tare da ita nan. Sai na bata 10,000, na ce mata ban da su. Ta ce ta gani bai Allah ce ni ko abin da ma zan ci ban da shi yanzu haka ma sai da na yi aro ko na ce mata i. Ta ce to yanzu abin da za a yi fara bata 5,000 ta fara aiki. Na ce mata ko su ba ni da. Kuma yarinyar nan tana cikin wani hali, don Allah ki taimaka min. Ta ce nawa ki zo da su? Na ce mata duk duka 2,000 ne na zo da su. Ta ce mini to in kawo ta yan min magani. Mun ba ta ta yan min magani. Sai ta ce to in zo mu fara. Mun ka zo mun ka fara, yadda ka san an ƙara abu yana ta ta'azzara. Na ce to ba haka nan ba. Na ɗauke ta na kai ta ga ƙaramar asibiti. To ba wasu likitoci akwai ba.
A ba ma likita. Wacce asibiti?
Wagga ƙaramar asibiti ta nan Sinami.
A ai ba ma likita cikin.
To haka nan dai mun ka dai mun yi awa ma wurin. Mun yi awa wurin ma ba a zo an ka mata komi ba. Can dai wani likita ya zo mata allurai haka guda biyu. Ta samu ta ɗanyi kwana. Daga nan dai mun ka hau mashin mun ka yo gida. To nan dai kuma na ga hannun kuma ya ƙara. Kuma mun ka ƙara ɗaukata mun ka je wurin wata mai bada magani, kuma can mun ka isko jira ya yi yawa. Nan Tudun Wada kuma mun ka ɗauke ta daga nan mun ka kai ta wani wuri. To shi wannan dai gaskiya bai taɓa ta ba don cewa a hankura Fauziya ba ta yi. To da yake shi kaga rayuwa ta Allah ce, ciwo ma na Allah ne, lahiya ta Allah ce. An ka ɗauko ta nan dai ana ta mata abubuwan da aka yi. To a hakan ma dai gaskiya alhamdulillah hannu ya yi sauƙi.
Yanzu hannunta na ƙasa kamar akwai wani abu, menene?
Hwatar ce.
Hwatar jikinta ce.
Hwatar jikinta ce wadda ta dahe. Ita ce ta kwari.
Subhanallah.
Ita ce ta ɗwaɗe sai ta kwari. Da sai mun ɗwaɗe. To yanzu sai ya zamana ba sai mun ɗwaɗe ba saboda wurin nan ne adda kariyar. Shi yana iya ɗwaɗe da kai ne.
Yanzu kariyar tana nan ne?
Kariya na nan niya. Abin da ya hana a yi batun kariyar wanga mikin. Shi ya hana.
To me ya hana ku zuwa babban asibiti?
Ba mu da kuɗin zuwa.
Kuɗin zuwa asibiti ma
Tunda kaga wanda ko da wanga abin ya same shi yana neman abin da ya ci. Ka gani mutum bai fara tashi ya je asibiti, tunda mun san in mun je babban asibiti sai an bani awon ƙashinta, sai an bani awon kaza, sai an bani awon kaza. Ka gani bani da wanda zan kai ma wannan takarda ta magani in ce ya sai min. Shi na sa ban tahi ba. Sai dai kawai na tsaya ga na gargajiya. In na je na ce a bani magani ga halin da nake ciki, an ka sa man kuɗi in bani, tun da bani da su, sai dai in ce a taimaka mani a yan mini na dan Allah ga kuɗi na a yan min daidai wa'annan kuɗin. Sai an sa a yan muman. Kaga saɓanin na asibiti da shi baka cewa a yan maka na kazanka, sai dai yadda an ka rubuta haka zaka bayar da
Yanzu kuna son ku je asibiti kenan na babu hali.
Gaskiya ina son in kai ta asibiti don saboda tana cikin matsala.
To idan yanzu ana so a taimake ku, wace unguwa kuke a nan cikin garin Gusau?
Muna Sinami, unguwar Ɗan Baba.
Kuna da lamba waya wadda za a iya kiran ku kila kai tsaye a taimake ku?
Eh, muna da ita.
To karanto man lamba wayar ku.
To ban iya karanta ta amma bari a baka.
Lamba wayar ta ita ce 090 33 39 86 11, 090 33 39 86 11.
Sannan kuma ana iya ɗaukar ta ita antinta ta wannan.
Eh, ko kuma ta wannan lamba da za, ko kuma kila ta lamba wayar wannan kamfanin namu na Mai Biredi TV a namba kamar haka a 0 0 69 80 74 96, ko kuma wannan namba 070 66 08 45 03. A to idan mutum na so ya turo muku tallafi daga nesa, kuna da asusun ajiya na banki wanda za a tallafa maku kai tsaye a turo maki ke?
Ito babanta yana da akawun, sai dai gaskiya ban san. I kaga tun da an baka wannan akawun ɗin.
Me wannan account ɗin ya kuke da ita?
Ƙaunata ce.
To sunanta Hawa'u Adamu ko?
Ƙwarai.
Bankin Zenith Bank, Zenith Bank. A lambar da za a taimaka ma waɗannan bayan Allah shine a 23 95 58 91 02. A wannan ita ce lambar da duk wanda ke so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah zai iya taimakon su. A wani kira zaki ga al'umma annabi, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka domin ceto ga ya taku da duk halin da yake da shi ya.
To wanda ya ga bidiyon wannan yarinya tau, muna neman taimako abinda za mu kai ta asibiti ga wanda Allah ya hore mawa.
Allah ya samu dace.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.